Mu da saduwa cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafin MacArthur Foundation.
Kai yara, duk garin nan ba wanda ya isa ya hana ni rufe ofishin nan yau. Domin dai 'yan bangan nan ba ku da wani amfani a garin nan. Ga sace-sace ana yi, amma ku kwai cin mutuncin manyan mutane kawai kuka iya.
Mu kuma mun ce ba wanda ya isa ya rufe wannan ofishin saboda amfaninsa a gari.
Kai Jibo, ware ware daga nan ba ka ban sassaɓa maka, bar ganin kana ɗan daba ni ka bewa kake a guri na, yanzu sai in caccaka maka wannan.
Na ƙi na matsa ɗin, zo ka caka min.
Kaga Iliya, idan ya ƙi matsawa, da shi da su duka gaba ɗaya ku ta dukansu, in sun mutu a kai gawa gida.
To wallahi sai dai a ɗauki gawata. Ba zan matsa ba.
Ina zuwa, abun bai kai ga haka ba, ranka ya daɗe. Hakuri ya kamata ka yi a matsayinka na babba a garin nan.
Kai kuma waye kai?
Bai kamata ko laifi suka ka ɗau tsauran mataki a kai irin haka.
Kyale shi, ƙyale shi.
Ka gani?
Naji. Da kake ban haƙuri, ka san me suka yi?
Shine ai.
Ban sani ba, ranka ya daɗe.
To na ƙi haƙurar. Kai ma sai na ɗau mataki a kanka, munafiki.
Baba wakili na magana kana sa baki.
Ranka ya daɗe, ina ganin tunda mutane suka ce ba sa so, a matsayinka na babba a garin nan kamata ya kai haƙuri ka bi.
Ai shine.
Kai haƙuri, ranka ya daɗe.
To ba ma so yau. Ka gani?
Kai, Na saba maka wallahi.
Rufe, rufe mu tafi, Iliya. Ka sa mukulli ka rufe. Sa kwaɗo ka rufe. In ga shegen da zai Rufe, ka duke shi na ce.
Ni kuma na ce ba za a rufe ba wallahi.
Kai, ƙarya ne wallahi.
A dakata, dakata, abin bai kai ga haka ba. Abokina, ka rabu da su, dan Allah ka zo mu tafi. Duk abin da ya faru a garin nan na rashin tsaro, ba da kai za a yi kuka ba, da su za a yi kuka. Zo mu tafi.
Kai, wai
Haba. Wai yanzu mun manta da irin tsaron da 'yan bangan nan suke bamu?
Wane tsaro suka bamu?
Su ba suke kiyaye dukiyoyinmu da lafiyarmu.
A tuntuni mu muke tsare dukiyoyin mu, ba wani wanda yake tsare
Gaskiya ne duk abin da ka faɗa, amma ni dai ka zo mu tafi.
Kai kaga, da Allah wai jiran me kake yi ne?
Zan Ba maza mana ko
Ka rufe mana. Ka doke shi. Duka na ne.
Wai ta yaya za a ce lokaci guda su hana mutane aikinsu na taimako, amma mu goyi bayan su ba tare da mun san dalilin da za a rufe musu ofis ba? Gaskiya ba za ta yiwu ba. Dan a kwanakin nan muna fama da matsalolin shaye-shaye da sace-sace a garin nan.
Uban wa yake shaye-shayen ba ku ba?
Abokina, Babu ƙarya a duk abin da ka faɗa, amma dan Allah dan Annabi ka zo mu
Kai da Allah kai. Ka rufe mu tafi kai, ni ba na son kake magana.
Shikenan, zo mu tafi.
Ai da kun banda ka ware, wallahi tallahi da yanzu lahira ta yi bako.
Wayan ce tana zuwa.
Yawwa yaro, ga ₦20, maza ka je ka sai alewa, kaji? Faɗi zancen soyayya kama da ƙauna ana faɗi ba zancen tsoro.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam, farin wata sha kallo.
Gaskiya karatun nan ya karɓe ka. Ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa?
Hanne kenan, kin san abin da yake burge ni da ke tawan?
A'a, sai ka faɗa, Iro.
Iya kwalliyarki, musamman ɗan abin nan da kuke gogawa a saman ido. Kuma in kun sa shi sai a tashi a saka na bakin ma daidai da ina na ida. Kuma duka kalar kayanku, yau da aka saka min doguwar riga mai kalar ruwan hoda, fuskar masu kika fente ta da kalar ruwan hoda.
Kai dai Iro baka gajiya da tsokana. Kai da kayo kwalliya irin ta 'yan birni, ni in ce me, wallahi shigar ƙananan kayan nan ta yi maka kyau. Shi yasa ba na gajiya da kallon ka. Ka zo lafiya? Ni ko gaisawa ba mu ba.
Lafiya kalau Hanne. Yau dai ga iranki ya kammala karatu. Har idan mu ta fara mun korafin fito da mata fa. To ni dai dama daga ke babu wata, yarda ki kawai nake nema. Ya ke gani?
Ya za ka tambaye ni ya na gani? Kai ma ka san bani da kamar ka. Matsala ta ɗaya kakarmu, ita ma ba matsala ba ce. Don wallahi ba zan yarda ba.
Har kin sa gaba na ya faɗi.
Me na dafa ƙirji haka?
Hanne, aikin tsorata ne. Dan Allah me gaya min kin ji?
Kai ma ka san halin kakarmu. To wai ran nan ma zuwa ta yi ta samu babanmu tana gaya masa wai ya kamata a haɗa mu aure da Iliya. Ni kuma ba na son shi. Ka san ba shi da wani aiki sai shaye-shaye.
Haba Hanne, aikin fi ƙarfin ɗan shaye-shaye. Kamalarki da kimarki an yi ta ne kawai don Ibrahim Iro. Don haka kada ki damu. Yanzu ƙoƙarin da zan yi shine in samu abin yi. Don in na ta dage sai na samu abin yi. To da zarar sana'a ta kan kama zan turo a yi mana aure kowa ma ya huta. Daman an yi Iro don Hanne ne kawai.
Amma ya naga kamar hankalinka ya tashi. Naga idanunka ya yi jajawa.
Ba dole ido na ya yi jawur ba, an ce za a ƙwace min ki, ai dole raina ya ɓaci. Ni dai ki min alkawari duk rintsi duk wuya ba za mu rabu da juna ba. Muddin ne da aka raba mu aka ba wa ɗan ƙwaya ke, ni kaina zan ji san ban yi miki adalci ba.
Iro, shi yasa nake son ka, don kai adali ne.
Hanna, ina son ki matuƙa. Zan jura komai domin aure ki. Haka zan dage na gana nemi kuɗi domin yi ƙoƙarin in kuɓutar da mu daga wannan ƙangin da kakarmu take neman jefa mu.
Dan Allah in kin je ki ba ta haƙuri, kada ta raba mu da juna. Zan je kuma in gaishe ta har gida insha Allah.
To sai ka yi a hankali, don kakar ta murgimata ta yi mata yawa.
Babu komai, zan sayi manya-manyan goro farare in je in tare rigimar da su. To ni dai zan wuce.
To shikenan, ka gaida mutanen gida.
Na gode. Zancen soyayya
Kai Gasami, Gasami, zo nan, ina son magana da kai. Sha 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 kawai. Me ka je gida kana faɗa wa Inno?
Ni?
Eh.
Ni ban gaya mata komai ba, cewa ta na gaya maka wani abu.
Ban sani ba. Kai shi kenan haka kawai dan Allah da Annabi, kai da an yi abu kuma sai ka kama ka je ka riƙa surutu kana gaya wa Inno abin da bai kamata ba.
Ni ba na gaya maka ba abin da na gaya mata fa.
Wallahi tallahi Gasami ka kiyaye ni. Ba kai da ka je ka faɗa mata ba kace ina ba mai shayi ajiye kuɗi na?
Oh, na manta.
Dole ka ce ka manta mana. Dole ka ce ka manta mana tunda ka yi gulma ka ji daɗi. Shikenan hankalinka ya kwanta kai.
Ni fa ba gulma ne ba.
To.
Shayi da buredin da ka bani ne bai ishe ni ba. Ni kuma shi na je gidan ko ina zuwa ya ta bani kan kifi na ci na koshi ko ta tambaye ni ko gaya mata komai kawai.
Amma wallahi kai dai gabo ne wallahi tallahi. Saboda an baka kifi shi kenan sai ka je ka dinga tona min asiri, ka dinga min ƙarya da gaskiya.
To ni me laifi na nan Bala?
Ban gane me laifinka ba. Me kake nufi da sha me laifinka?
To ai kai ne baka bani komai kuma ita duk lokacin da na je gidan ita dinga cika min langa da abincin na cinyewa.
Zancen banza zancen wofi kenan. To ya baka dai da zan dinga ciyar da kai? Kai ko kana koshi ma ni zan kama ce da kai balle kai baka koshi. Haka ake yi?
To kuma shine zaka dinga yi mun faɗa.
Na maka faɗa. Na ce na yi maka faɗa. Ko kana da abin da zaka yi ne na yi maka faɗa.
Ni dai na cika da ne mun faɗa in ba haka ba wallahi tallahi ni na san abin da zan yi.
Me zaka yi?
Ba sai in gaya Inno ba.
Na?
Sai in gaya Inno.
Haba, ai ba wannan ba wani abu da Allah. Me zaka ce da ita to?
An gaya mata cewa Bala ya tare ni hanya yana te mun faɗa.
A'a, Gansimi, ai bata kai mu ga haka ba dan Allah. Kai da yi magana ka ce za ka ga Inno, me zaka ce mun haka ne dan Allah da Annabi?
To ba kai ne kake mun faɗa ba bayan kuma kai ba abin da kake bani.
To kwata da hankalinka dan Allah. Shikenan naji. In dai dan wannan ne na daina. Amma dan Allah kai mun alƙawari cewa ka daina zuwa kana mun tugulma ko kana faɗa wata magana. Dan Allah na daina.
Sai dai yanzu aka bani kuɗin sai wani abu.
Haba Gansami.
To ko zan gaya mata.
Ni fa A'a, tsaya da Allah. Ka san halin da nake ciki, ni ba wani abu nake samu ba dan Allah da Annabi.
To wallahi ni sai na je na gaya mata.
To shikenan, to ya haƙuri. Naji. Na yi alƙawarin zan baka ₦20. Kana ji na? Amma shi ma ba yanzu ba. Nan da wani lokaci na samu zan baka dan Allah da Annabi.
Dami wallahi wallahi Bala ba zan yadda ba, ka je ka karɓa a gurin mai shayi man ba shi kake ba ajiya kuɗin ba.
Oh, to zan karɓo. Zan je in karɓo. Zan je na karɓo zan baka ₦20.
Da la'asar ko da magariba?
To bari zuwa la'asar din zan baka da la'asar ma. Eh zan baka. Eh zan baka.
In baka zo ba zan zo.
A ka ba Gansami, ni zan neme ka da kaina ma. Ikon Allah. Gaskiya na bani wallahi. Gaskiya na bani wallahi.
Fatsuma.
Na'am.
Ɗauko min rawani na, na ga rana ta ɗaga, gara in hanzari in je wajen Alhaji Ɗahiru.
To mai gida. Yauwa, ya magana da muka yi da kai, kaga lokaci yana tafiya kuma ya kamata in fara da wuri ko?
Ke kuma kin cika abu. Na ce ki ɗaukar rawani, na ce rana ta yi, na gaya miki inda za ni. Kin damun da surutan da abin da ke ya dama ba ni ya dama ba, kuma bai da alaka da abin da na ce ki
Shi kenan, ka yi haƙuri, bara in ɗauko maka, yi haƙuri.
Ki maza, sauri nake.
To gashi nan zan ɗauko.
Mutum ya sa sabuwar shadda kuma ya ka tsohuwar hula ya sa, ba gwanda ya sa rawani ya rufe ba, mutanen da ba iya musu ake ba.
Allah ya huci zuciyarka, ga rawanin.
Yawwa, na huce, sai dai kuma kwanaki na gaya miki zan yi wani ɗan kulle-kulle, na samu kuɗi zan baki.
Eh.
To na kulla na samu, amma wannan kullin na baki kuɗin na ware shi.
Kai?
Ha? Ya za a ce ina hakimi dan ku ne kuke ce min wakili. A ce kuma matata tana sai da abinci a kwararo, kowa ya zo ya ganta?
Amma fa kai alkawari kuma ya kamata ka cika, domin ba abinci kaɗai nake so in fara saidawa ba. Nan gaba insha Allah ina so in buɗe katafaren gidan abinci wanda duk garin nan babu kamar sa, kuma yanzu ka zo ka ce min a'a.
Ke Fatsuma matsala ce da ke. Kin yi sa'a Allah ya taimake ki kin auri mutumin da ba irinsa a nan garin. To yaushe kuma zaki damu da sai kin buɗe gidan abincin da ba irinsa? To yanzu bashi suka in kin so ni sai da abinci za a ci bashi. Rigimar bashi za ta iya shigowa gidana har ta shafi sarauta ta.
Mai gida, babu wata sana'ar da na fi so wallahi ko kuma na fi kwarewa a kai sai dai sai da abinci, kaga ko banza ai ya fi zaman banza.
Su Fatsuma. To shikenan yanzu idan kin matsa, dama akwai wani sako da gwamnati ta turo cewa za mu tara musu mata za a koya musu sana'o'i. To zan sa a sa sunanki a nan. Ki koyi wata sana'a daban ki, amma ba sai da abinci a kwararo ba.
Shikenan, amma ya kamata ka bani kuɗi na da yake gurinka. Kaga idan gwamnati ta koya mana sana'a sai in ƙara jari, idan kuma bata koya mana ba in ci gaba da harkan abinci na. Kasan ita gwamnati akwai jinkiri.
Kai Fatsuma, sai ka ce kabarai. Ke ba kya gajiya da magana, ƙaramar magana ake wannan ai sai na dawo gida na ci abinci na huta sai a yi.
To shikenan, Allah ya dawo man da kai lafiya.
Sai na dawo.
Allah ya dawo da kai lafiya. A kula da kai.
Salamu alaikum. Allah, sannun ku da zuwa. A Iro, iko Allah da kai. A kai magaji, ka ce duk ku ne. Ka sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. A ina cikin gida aka ka ce ana sallama.
Gaskiya ne.
Kai, amma fa na ji daɗi. Na ga kun haɗo kai. Kun taho waje na. Eh, sai dai kafin mu fara magana. Yana da kyau a samu mutum ɗaya wanda zai fara magana saboda in fahimci wato me kuka zo da shi. Kan mu tsaya muna hayaniya.
Magaji. Wato mun zo da wata matsala ce dan mu tattauna kanta.
To magaji, wace irin matsala ce?
Wato honorable, wato kamar da yadda ka sani muna da matsalar lalacewar hanyoyi a cikin garin nan namu.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Sannan akwai toshewar magudanan ruwa.
Kwarai kuwa.
Muna da ƙarancin ilimi, shaye-shaye ga matasa, uwa uba kuma da rashin aikin yi ga matasan. Sannan mata da suke zaune cikin gida su kuma ba su da sana'o'in hannu.
Gaskiya ne.
Shine muke so su ma a sama musu sana'o'in hannu da za su dogara, wadda za su ringa yi a gwamnatance.
Wannan gaskiya ne.
To, na ji magana ka magaji. Kuma magana ka tana da muhimmanci. Eh, tana da muhimmanci. Ka Iro, na ga kana daga hannu kai ma. Ko kana da wani abu da zaka ce.
Kwarai ko honorable. Mu matasa burinmu, babban burinmu shine mu tsaya da kafafunmu.
Gaskiya ne wannan.
A sama mana abun yi.
Tabbas.
Mu tsaya da kafanmu ya zamanto cewar kowa ya dogara da kansa.
Wannan
Kai ma Iro, kai ma magana ka tana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Kai ma naga kana daga hannu, wancan me kake so ka ce ne?
Eh to, ni ma da magana a bakina mai girma honorable, a taimaka wa matayenmu na cikin gida, a sama musu jari, a taimaka musu wanda za su dogara da kansu su tsaya da kafafunsu.
To dukanku na ji daɗin wannan bayanan naku. Kuma insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na dukkanin matsalolinku gabatar da su wajen majalisa.
Masha Allah.
Kuma za a yi zan yi iya ƙoƙari na gaba ɗaya waɗannan matsalolin naku zan gabatar da su wajen majalisa. Duka za a yi waɗannan ayyuka.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara girma honorable.
Honorable, dama waɗannan su ne matsalolin da ke tafa da mu ɗin.
Na'am.
Kuma mun ji daɗi da ka fahimce mu.
Sosai da gaske.
Saboda haka mun gode, Allah ya ƙara sa ci gaba.
To godiya nake
Allah ya ma ciyaman.
Godiya nake, godiya Godiya nake.
nake. Za mu koma.
Ino ka gaide gida. Sai mun haɗu. Godiya nake. A gaida mutanen garin.
Shugabanci.
Wato mai shayi, idan na zo wurin nan naka ba ƙaramin nishaɗi nake ba, saboda ina ɗeba kewa a wurin nan.
To ai waje ne na jama'a dama.
Wallahi tallahi.
Ai da haka aka san.
Kai yaran nan, dala tafi daga nan wurin.
Zaman siɗi yake yi fa, almajiri ne.
A'a, to da yana zaman siɗi malam mai shayi sai kura mun ido haka sai ka ce mai.
To amma dai tunda baka bashi ba ai sai ka bi shi lalama ka dinga masa faɗa.
Ya kamata ka gane wasu daga cikin yaran nan fa ba fa yunwa bace ba fa, tsabar kwaɗayi ne. Suna nan a cikin birni suna yawo daga rumfunan masu abinci sai wurin masu tsire.
To ya za a yi haƙuri, za a yi kuma a yi musu addu'a. Yanayin rayuwar ne.
Haka ne, amma ni wallahi da ka gani ban iya ina cin abu wani ya zo yana ƙura min ido haka ba wallahi. Kai ya ka zo, dawo dawo, zo zo.
A'a, ba sai kai gudu ba, taho a hankali ma.
Gani. Yawwa, haɗa masa shayi da biredi na ₦1.
To.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salam wa alaikum salam.
Mamala.
A'a.
Maza waje, maza waje.
Barka da zuwa.
Wayyo Allah na, bismillah. Wato manya manyan ji ƙanana.
A wane
Barka da shigowa.
Yawwa, na fi
Na ino ba gaba da gaba ba.
A'a. Kai. Ashe kai kayo nan, kana nan kayo gaba.
Wallahi ina nan wurin.
Na biyo wajen ka na zo.
To ni da kaina?
Eh.
To bari in sallami yaran nan da Allah sai mu yi magana.
To.
Kai dan malam, kawo roba a zuba ma shayin. Yawwa.
Eh, to ya za a yi? To ga biredin. Amin zuma, amin, amin, amin. Amin, amin, madalla.
To ni ma fa da haka da haka.
A za ka wuce?
Ni wallahi zan bar ku.
To shi kenan.
Sai an jima.
To madalla.
To madalla.
Sai na ganka. Eh.
To yawwa.
Na biyu.
Bala.
Wato wannan kuɗin da na baka ajiya suna zo karɓa.
To fa.
Eh.
Yau fa ake yin ta.
Eh?
Ɗazun nan na je kasuwa, na taɓa wani ɓangare na cikin kuɗin, wallahi na sai kayan shayi. Amma za ka samu rabi ai.
To amma na fiye ya zaka mu haka dan Allah dan Annabi? Na fa san halin inno fa da kyau ba. Ya zaka mu haka?
Na saba in ka ban ajiya ba karɓa a dunkule ne, sai karɓa guntu guntu, shi yasa na ɗan taɓa.
Ba dai gaskiya ni inno dai wallahi tallahi dai abu nan fa ba a ce komai fa wallahi tallahi.
To amma yau ake yin ta.
Yau yin ake yin ta. Ai ni ake yi wa ita. Na san halin inno da kyau.
Wakili.
Ranka ya daɗe.
Ɗazu ka je ka rufe wa 'yan banga ofis, me kuma ya haɗa ka da su?
Ranka ya daɗe, duk garin nan fa kowa san irin cin mutuncin da suka yi mun. Shi yasa na duba na ga kawai ba su da wani amfani.
Wakili, bai kamata ka dinga ɗaukar mataki da kanka haka ba fa.
Ranka ya daɗe, ai ban ɗau mataki ba. Sai da na zo na sanar da kai abin da ya faru, kuma aka ɗau lokaci na ga ba kai komai a kai ba, ranka ya daɗe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, liman ne? Barka da zuwa.
Yauwa, ranka ya daɗe.
Jawo tabarmar can ka shimfiɗa ka zauna.
Ranka ya daɗe, banni in zauna nan kusa da wakili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Barka dai.
Barka ka dai.
Yaya jiki?
A jiki alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya ƙara afuwa, Allah kawo sauƙi.
Amin.
Tun la'asar na so in ƙara so. Sai aka gaya min rasuwar inna mai ƙosai, shi isa ban samu damar zuwa ba.
Allahu akbar. An zo an gaya mu. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Wai haya ne me na ji an ce kun yi ne wakili da mutanen gari?
Kai dai liman, a bar wannan magana kawai.
Yanzu ma shigowarka magana da muke ta yi da shi kenan. Ban ga dalilin da ya sa je ya rufe wa 'yan banga ofishinsu ba.
Ranka ya daɗe, yaya ni ina ta ƙoƙarin nemawa garin nan tsari da addu'o'i da 'yan abubuwa na ƙulumboto, kuma a ce wasu mutane su kuma suna ta ƙoƙarin tozarta ni. Yanzu an yi haka yallaɓai, an mun abin da ya dace in samu kenan sakamakon aikin da na yi.
Haka ne.
Ranka ya daɗe, ba fa dan komai ba sai dan garin nan ya samu zaman lafiya da yalwar arziki. Ca nake rashin wayannan abubuwan shine ya kawo lalacewar ƙasa ta sace-sace da kuma fari, wanda su suna nan fa gashi ba a daina sace-sacen baran kai daɗe. To me ma amfanin su?
Gaskiya ne, amma wakili, bai kamata kamar kai ba a ce kuna sa'in sa tsakaninka da mutanen gari. Yin hakan ai sai ya zubar da kimarka da mutuncinka. Haba.
Yanzu dai na baka umarni, maza maza ka je ka buɗe musu ofis ɗinsu, in kuma ka kiran ka ya ɓaci.
To ranka ya daɗe, za a buɗe, amma ranka ya daɗe, wani mataki su kuma za a ɗauka a kansu?
Wakili.
Na'am.
Haƙuri za ka yi, tunda hakimi ya ce a buɗe, a je a buɗe musu. Ka ga magariba ta taho, in ba a buɗe ba dare yayi wani abu zai iya faruwa.
A Garba, buɗe mana taro da addu'a.
Magaji, kai fa kace ayi sauri lokacin sallah ya kusa. Me zai hana addu'an nan kai da kanka?
To.
Sai ka nuna bambanci ma ko ka nuna wani abu wani?
Ikon Allah.
Addu'an nan mun yota a gida, amma an zo sai a ce sai an sake.
Ya salam.
To shikenan ayi tunda kuma miyo Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to kai dan lele sai ka cika mana taron da addu'a tunda an nuna kafi wasu.
Allah muna roƙonka, yanda muka zauna wannan taro lafiya, Allah ka sa mu tashi lafiya.
Amin.
Abin da za mu tattauna Allah ka sa ya amfane mu.
Amin summa amin.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Al-Fatiha. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. A dalilin da ya sa muka taru a nan shine domin mu tattauna game da wasu matsaloli da suke addabar mu.
Na'am. To.
Waɗannan matsalolin su ne rashin sana'o'i tsakanin mata da kuma matasa a garin nan namu.
Wannan gaskiya ne.
To shine na ce me zai hana mu kawo wata hanya wadda za ta magance wannan matsala a garin nan namu?
Shine abu mafi kyau.
Ha, wannan shawara ta Wannan
Gaskiya ne. Shawara ce mai kyau ya kawo ta saboda akwai kyau matuƙa.
Saurara. To na ga bai kamata a ce muna matasa wai sai mu miƙe kafa mu kwanta mu kama bacci mu dabar da munshari wai sai an kama na ci gaba ba.
Gaskiya.
Mu ya Mu ya kamata mu hoɓɓasa da kanmu da kanmu.
Akwai Wallahi kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne.
Dan haka na ce to me zai hana mu samu mutum biyar ko shida wanda za mu wakilci al'umma, mu tafi wajen shugaban karamar hukuma don shi ma ya kawo mana irin wannan ci gaba na nan a nan wannan garin nan namu na koya wa matasa sana'o'i.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Amma dai fata na Allah ya saka idan an tashi zaɓen ba za abin da aka saba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ana ciki ne ana dan hutawa.
Magaji ne?
Eh, ni ne. Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah. In gwamnati takardun ɗora min su a nan.
To ranka daɗe.
Magaji? Na ya ce kun yi taro da kansila ko?
Eh, dama batun ma da ya kawo ni kenan ranka daɗe.
To ina
Taro ne muka yi na matasa tare da kansila don samarwa mata sana'o'in hannu. To shine muka yi taron don ya isarwa ga iciyama.
To madalla. Gaskiya wannan yunkuri naka ina son sa. Ya yi kyau. Kullum kuma ina horonka ka zama mai kishin al'umma. Ina kuma goyon bayan dukkanin wani ƙoƙari naka. Allah ya maka jagoranci.
Amin, amin, amin ranka ya daɗe. Kuma dama ranka ya daɗe, nan gaba ma muna gurin yin wani taro ɗin makamancin wannan, amma shi ya shafi matasa saboda matsalar matasan da suke yankin nan namu.
Ina farin cikin wannan jajircewa taka, Magaji.
To ranka ya daɗe.
Eh, a sa hangen nesa, kuma ina goyon baya da kyau da kyau da wannan manufofin naka. Allah ya maka albarka.
Amin ranka ya daɗe. Allah ƙara ƙarfin jiki.
Amin.
Allah ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ƙara lafiya.
Shiga cikin gida ka turo mun abban.
To ranka ya daɗe, na barka lafiya.
To madalla. Allah ya maka albarka.
Shugabanci.
Yalla bai, barka da yamma.
Barka da sarkin fada. Daga ina haka?
Daga gidan hakimi nake wajen shirin koyar da mata sana'a.
Kai, amma ya yi kyau, na ji daɗin wannan al'amari. To sai dai kuma yanzu sarkin fada, ashe duk cin mutuncin da 'yan bangan nan suka yi mun baka faɗa wa hakimi da wuri ba, balle ya ɗauki mataki.
A yalla bai, ai manta.
Da Allah yi mun shiru, me wani mantuwa? Da ka mai da magana muhimmiya ka manta?
Allah ya huci zuciyarka.
Eh to, amma dai ka san maganar banza ce ko? Duk yadda nake ƙoƙari in kai goro in kai mari akan samawa garin nan masalaha, ba kwa gani? Inda kuna gani yanzu a ce an manta da wannan magana saboda ta shafe ni, ni wakili wanda ba ni da mutunci a idanunku.
A yi haƙuri yallaɓai, insha Allahu haka ba za ta sake faruwa.
Ta ma sake faruwar ai iskanci ne, kuma wallahi sai na yi maganin ku.
Yallaɓai, a yi haƙuri, gobe insha Allahu da sanyin safiya zan je in sanar da shi domin ya ɗau ƙwaƙwaran mataki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka da dai wakili, na ji kana ta diri kana faɗa, lafiya dai ko?
Malam Inuwa, ka san ni da mantuwa. To shine daman.
To me? To me? Eh? Tun da hakimi ya samu matsalar nan ta yau lafiya gobe ba lafiya, ba na tsaye ba na zaune, in kai gwauro in kai mari don tabbatar da mutunci da zaman lafiyan garin nan. Eh, yan sace-sacen nan da matsalar fari da aka samu duk ni ne a tsaye, amma wai aka samu wasu fitsararrun banza na garin nan, wasu 'yan banga, har aka ce sun ci mutunci na, amma aka ki faɗa wa hakimi saboda abu ya shafi wakili wanda ba ni da mutunci a idonku.
Subhanallahi. Ka lalle kan ba a kyauta maka ba wakili. Kuma gashi dai mun san kai tsayayye ne saboda ci gaban garin nan. Sai da ai ta haƙuri wakili.
Aikin banza, ai na san yadda zan wa mutanen.
Shugabanci mai daɗi sai an yi kishin mu. Shugabanni muna kira ku kula da haƙƙinmu.
A nan muke muku sallama a cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafi daga MacArthur Foundation. Ku kasance a wannan tasha a wannan rana da lokaci domin jin wani sabon shirin shugabanci a mako na gaba. Marubuta Ibrahim B. Lawal, Zubairu Abdulrahman Kasim, Hajiya Lubaba Tiya'u, Muhammad Ino Shado, Faisal Suleiman, Saddiqa Habib. Ɗaukar sauti, Injiniya Bashir Abubakar Gumel, Ibrahim Isa Ibrahim. Tsara sauti, Emmanuel Ayuba. Kirkira da shiryawa, Abdulkarim Muhammad. Ba da umarni, Nasiru B. Muhammad.